Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, tunda dai taliki zan yi, ba zan yi wani dogon gabatarwa ba, sai dai ƙarin godiya da wannan dama da aka bamu muke gabatar da wannan lakcoci. Akwai tambaya da Sadauki ko kuma ƙarin bayani da ya nema na yi, to ina ga zan fara da shi don kada ya sullube. Shine matsayin dukiya a Musulunci. To, akwai ayoyi da yawa wanda malamai na ga sun fi ni sani a kanta, amma ɗaya daga ciki ita ce a cikin Suratul Baƙara, aya ta 284, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah." To, wannan aya tana magana cewa duk abin da yake sammai da ƙasa duk na Allah ne. Abin da kuka ɓoye da wanda kuka bayyana duk Ubangiji ya ma fi ku sani, kuma shi mai iko ne akan komai. To, wannan aya da kuma makamantan ayoyi, in ka ɗauki Suratul Mulk, Suratu Tabara, idan ka haƙuri ka fara daga ayoyin 30 ɗinta, za ka ga darasu na iko da izza da ƙarfi da fawa ta Ubangiji akan abin da ya shafi mulkin duniya da abin da yake cikinta. In ka bi tabarakal ladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka maganar da Sadauki yake magana cewa ku yi, Allah shi kuma zai yi nasa. To shine ala kulli shay'in qadir ɗin. Yanzun nan zai juya al'amura. Yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi. Kuma yana juya abubuwa yanda ya so. Saboda haka dukiya a tattalin arziki na Musulunci muna cewa absolute ownership belongs to Allah. Wannan dukiya da ka gani, kai wakili ne kawai, amma mai ita shine Allah, shine yake da absolute ownership, ya yi ta yanda yake so, ya karɓa lokacin da yake so, ya bayar sanda yake so. Kuma in ya baka, kai baka wuce wani wakili ne ba ko abin, wato ana ce mai khalifatullah kamar yadda kowa ya sani, khalifatullahi fil ard. Saboda haka khalifa zai yi abin da aka umarce shi ne. To shi sa aka zo da ƙa'idoji da manual na yanda za ka samu dukiya da yanda za ka kashe ta. Saboda wato ba taka bace, in ba haka ba da sai a baka kawai ka samo yanda kake so, ka kashe yanda kake so. Shi sa ma in aka bi wato wasu hadisai ko wani hadisi da yake nuna ranar alkiyama ba wanda zai tsallaka sai an tambaye shi tambaya guda huɗu. Bi daga ciki shine dukiyar da ka samu a duniya, ina ka same ta kuma ina ka kashe ta. To shi sa wato ina ganin mamakin wato yanda idanunmu ke rufewa wato akan yaki halak yaki haram, kawai a samu dukiyar ne, dukiyar fas, ba manufar fas ba. Mumini ya kamata ya zama manufar fas. Mu a tattalin arziki na Musulunci abinda muka koya shine duk abinda mutum yake a matsayin shi na economic agent, wato idan a Bature, lissafin Bature ana ce mishi wato iya economic agent individual, wato wai shi selfish interest a lissafin Bature. Duk abin da kake so kana sa son zuciyarka me za ka samu, shine yake driving ɗinka a conventional economics. Amma a Islamic economics sai aka gyara aka ce a'a, farko burinka shine wato kana neman alfalah, alfalah, hayya alal falah, ita kake nema. Duk abin da za ka yi, ko kai consumer ne ko kai producer ne wanda ke neman profit, duk abin da za ka yi so kake ka cimma alfalah a ƙarshe. To saboda haka wannan shine matsayin dukiya a Musulunci a ɓangaren tattalin Islamic economics da muka karanta ko muke koya insha Allah. To akwai ayoyi da yawa akan wannan ina ga, amma dai haske ne wanda na ba da shi. Saboda haka wajibi ne a nemi dukiya ta hanyar halak kuma a kashe ta ta hanyar halak domin a tsira. Idan aka samu halak, ina ga a lakca ta ta jiya na yi jawabi, wato an nemi dukiyar ta hanyar halak, sai Allah ya bayar. Misali, sai mutum ya mallaki abin da ya kai nisabi na zakka, sai ya fitar ya ba da wannan zakkar. To bayan fa ya fitar ya ba da zakka, akwai kuma another opportunity for him, shine ya yi waƙafi. Sadaka ga ta nan.
To waƙafi shi kuma yana da tasiri. Masana tattalin arziki suna ganin cewa to duk wanda fa yayi waƙafi, to wannan shi wato he is superior in terms of wato motivation ɗin shi da kuma abin da yake driving ɗin shi, yana da higher objective. To wannan kenan game da abin da ya shafi dukiya, nemo ta da kashe ta a ɓangaren tattalin arzikin musulunci. Sai ɗan ta'aliƙat kaɗan, saboda zan ba da waƙafin minti 3. MC, sai ka tuna idan ya zai wuce zan tsaya. Sadaka ne ko waƙafi, malam? To akwai wannan yayi daidai da abin da zan faɗa ɗin, shine Sadauki, Allah ya ƙara masa lafiya ya ja kwanansa, ya ce ana yin waƙafi na kamar wato shuga da gishiri misali. To don kada wani ya ɗauka idan na je yanzu na sai shuga kwano ɗaya, na je na bayar na ba mutum, na yi waƙafin shuga. Yawwa, abin da yake nufi shine idan kai in za ka yi waƙafin shuga, to ka samar da abin da zai dinga generating riba, wadda wannan ribar ita za ka dinga ɗauka shi kenan, sai ka ce shuga za a dinga siya ma makarantar almajiran can, ko kuma shanu, ko ma amin duk dai wanda ko gishiri ɗin. To shine abin da ake nufi. Misali, muna da waƙafi na family wanda muka investing a sukuk. Ina fatan an Abuja duk kewaye take da tituna na sukuk, wannan Islamic Finance Road wanda Islamic Finance ta gina. Da muka zuba wato ainihin wani kaso a cikin wannan sukuk investment, a wannan share ɗin, to duk wata shidan duniya, insha Allahu, ina ga kwana 3 baya kenan da muka yi receiving alert na wannan wata 6 na July. Ina ga July da Disamba ne ake karɓa, ko end of June, end of June ne zuwa end of December. To wannan ribar da ake sa mana ita ce muke ɗauka sai mu amfani da ita wajen taimaka marasa lafiya na cikin family, ko kuma mabukata masu jarabawa, ko wani abu dai makamancin wannan. To kaga ita ainihin capital ɗin wanda cash waƙaf ne yana nan a gurin investment da muka yi, sai ya yi shekara 7 yadda tsarin ta zo. In ya shekara 7 za a yi liquidating, za a da mana da kuɗinmu yana nan yadda muka ba da shi. Kuma riba already kaga wajen shekara 7 ana ba da riba, mu kuma shekara 7 muna ta yin waƙafi. Saboda haka idan ya ƙare sai mu ƙara siyan wani ko mu yi wani abun wanda shine a waƙafi. To wannan shine ƙarin haske. A ƙarshe kuma nake kira da wani waƙafi a kurkusa da mu wanda muke manta da shi, shine waƙafin gamunan da kewaye da land, wato filaye da kanguna wanda ba a amfani da su. Wani ya siyi kango ko ya siyi hekta ko ya siyi gona, amma ya zuwa yanzu bai kai ga yin amfani da ita ba. To tun da yanzu ga wannan ilimi na waƙaf, kuma ga ilimin cewa mu a Malikiya ma ya halatta ka yi temporary waƙaf, ka nemi manoma ko kuma ka nemi maƙotan gurin ko ka nemi mabukata, waye zai noma gona ta ga ta bisa waƙafi, ko ka ce kyauta, tun ba lallai sai ya gane mai waƙafin ba, kai dai ka bashi wannan damunar ya kyau noma ta kyauta. Kaga kai kanka an ƙara ya inganta ma filin naka da sauransu. To ina kira don koyau mun yi magana da Sadauki, sai kaga ya ga wani guri an shuka bai fi 50 by 100 by 50 ina zaton, ko 75 by 50, an shishuka wato masara. Sai ce kaga wannan da ko ina za a yi, to abincin da zai ƙaru a cikin wannan gari zai yi yawa, kuma zai zama farashin abinci zai sauka. To amma in dai muka bar filaye ba ma noma kuma population yana yawa, to yana ɗaya daga cikin rashin lissafi da muke fama da shi. To ina ga zan takaita saboda lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maka idan ka haɗa shi da hadisin nan na Abi Musa al-Ash'ari wadda yake cewa, barin karanto shi ma'anansa ko ya san shi, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba ash'ariyun, yake cewa idan suka zame a gurin yaƙi sai guzirinsu ya yi ƙasa ko ya ƙare, ko suna zaune a Madina sai abincin iyalinsu ya yi low, ya yi ƙasa ko ya ƙare, sai su zo su shimfiɗa shimfiɗa guda ɗaya, kowa ya tattaro abin da yake da shi, Sai su shimfiɗe, sai su raba shi a ƙwarya ɗaya, ana nufin mazubi ɗaya. Mai buhu ɗaya ya kawo, mai kwano ɗaya ya kawo, za su iya komawa da rabin buhu. A ƙarƙashin wannan hadisin nake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama da matsalan bara da gwamnatoci da ƙungiyoyi suke ta kira shekara da shekaru, an gagara cimma manufa akan haka. Yana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahum minni wa ana minhum, saboda duk abin da yake da sila da makarimul akhlaq shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo domin ya cika. Innaka la'ala khuluqin azim. Duk abin da yake na insaniya shi da Annabi ya zo ya saka. Wannan abu ne wanda yake nasi ne maftuh, duk abin da ka san insaniya ne ka yi shi. Sadauki ya taɓo mani inda yake mini ƙaiƙayi, saboda ni ina so a koma gargajiya. Zancen tsoron aure da yawan 'ya'ya ba musulunci ba ne. Na faɗa muku jiya wani banka ya tasirantu da magana ta, yana cikin riban da lissafa a gamuwanmu. Rashin aure da yawa ba daidai ba ne. Akwai wani fefa da na tanada, Allah ya ba mu dama na alaje matsalan yawa, menene ƙalubalen yawa a mahangan musulunci. Game da abin da tafaddal malam. Na bashi minti 3. Malam Abba Salihi, ni memba ne a cikin wakafinsa, mun gama nan Abuja tun shekaru 7 muka tattauna. Ina alfahari da wakafin, ina da basma mai yawa, da yawa daga cikin fakara da suke cikin wakafin ra'ayoyina ne aka rubuta su. Mun yi ta aiki tare da shi, ban taɓa hawa mota ba, shi ya bani 406 na koya ina tsohona, na iya mota, na yi amfani da ita abin da ya dace. Wannan fefan da na zo na raba muku lokacin da zan zo, jagora na ya ce to an nurfa ba za su baka kuma ba za su ɗauki komai ba saboda ba su suka yi gaya ba. Na ce kada su ɗauka, nema ina da waƙafi. Na sa yarinya ta turo mana kuɗi, muka yi photocopy muka raba a matsayin waƙafi. Alhamdulillah, Malam Abba Salihi ina da dama a kansa in ce masa shi sa zan ɗauke shi zakaran gwajin dafi. Ya dawo hajji, Allah ya baka lada, amma ba na so ka sake zuwa hajji. Tsohon darekta ne a CBN, har ya kai matakin wadda ya riƙe foreign reserve na Najeriya a lokacin da muke gamuwa da shi. Ya sa mani jari a cikin harkata ta rubuce-rubuce, ta yi nisa ta inda baya tsammani. Har ma na rabu da wayata saboda yawan kira ba zan iya ɗauka ba. Bai san da wannan ba. Yana cikin Allah sai ya shi aljanna, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kan walidansa. In na isa da shi ya kai in ɗauke shi saboda kusancinmu. Ya je hajji, ana ce mini hajji naira miliyon nawa? 8. Akwai wanda je hajji a cikin ku? Akwai wanda je hajji a cikinsu? To mun yafe muku, amma ana cikin halin Najeriya nan ka je hajji ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, za mu maka Allah isa in ka sake komawa. Ya kai ka aurar da samari nawa ka ba su jari, a samu hayayyafa a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi hadzal qadari naktafi, komai an yi shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
An gabatar da sunana, sunana ya ishe ni. Na'am. Zan yi magana a gurguje akan abubuwa guda biyar. Na farko, ina baƙin ciki kuma ina ƙara baƙin ciki kuma zan ci gaba da baƙin ciki sai dai Allah ya tsare ni daga hawan jini abin da nake gani. Kamata ya a ce za a ba da ilimi na abin da ba mu sani ba, waƙafi ba mu san shi a nan ba. Za a ba da iliminsa, kamata a ce har wajen masallacin nan mutane ne suke so su saurari samun wannan ilimin, ba don komai ba kyauta za a ba su. Na je Harvard, biya muna aka na yi. ‘Yan Rufa'i ya je Harvard, Shu'aibu Idris miƙati wanda za ku rinƙa ganin wani ɗinsa a ajihunsa ya ɗauki kuɗi ya biya ya je miƙati don ya me, don ya nemi sami ilimi. Amma ba mu san darajar ilimi ba. Allah ya ji kamala Abubakar Gumi ya ce inda na ce ku rinƙa bani naira biyar biyar ku zo Sultan Bello Mosque ku saurari ilimi, ba za ku zo ba. Me naira 5?
Mun san ilimi? Na ɗaya kenan a gurguje. Na biyu, gyara ne akan abin da Sadaukin Sokoto ya faɗi jiya, kuma ina fata za mu ɗauki gyaran cikin ba tare da fushi ba. Shi kalma ta Larabci ba ita kawai ba, waƙaf, waƙfu kalma ce ta Larabci, ba za mu hausantar da ita ba, ba kuma za mu canja mata wannan in China ne kai ba za mu canistan da ita ba. Waƙfu waƙafu ne, amma ka ce waƙafi ka canja mata ma'ana gaba ɗaya. Ba za ka kira ni Abba ka ce father ba, Abba father ne, ba za ka kira ni father na fita yanzu nan ka ce father ba, a sai dai ka kira ni Abba. Shi yasa Allah ba za ka kira shi God ba, sai dai ka kira shi sunansa Allah. Saboda haka duk lokacin da za mu je mu bayani akan waƙafu, mu ce waƙafu. Wanda suka je Saudiya a Arfa a hanyar Jamra sun ga wata mota zungureriya wanda aka raba sabil, Waƙaful Baitul Atik, Waƙaful Baitul Atik. Na daɗa nana ta Waƙafu Baitul Atik. Saboda haka waƙafu waƙafu ne, ko mu tashi mu koyi Larabci ko ba don kome ba, don harshen da Allah ya zaɓa kenan, harshen Alƙur'ani kenan, harshen annabinmu kenan. Kowa ya tashi ya koyi Larabci ko don saboda wa'annan dalilai guda uku. Kuma duk inda muka je za mu yi bayanin waƙafu, mu yi bayanin sa waƙafu, sai dai in mutum bai gane ba mu fassara masa da Hausar da ya sani. Wata aba ce da ka mallaka za ka ba wa Allah har abada. Wani abu da ka mallaka za ka ba wa Allah har abada, kai kanka baka da sauran wani iko a kansa. Na uku, ina so duk wanda yake wajen nan in muka idar da sallah ya koma gida yawa kansa waƙafi, ko mun ƙanƙantarsa, ko yawa kansa, ko yawa iyayensa, ko kuma yawa wani nasa masoyi dai nasa. Me dalili? Dalilin ɗaya ne, ba za mu iya bayani a kansa ba, za mu zo lokacin da za mu yi bayani a kansa, amma zan ba mu bayani misali da za mu gane. Mun yi program a Kano, town hall meeting. Dr. Bala Muhammad ko Associate Professor Bala Muhammad ya shi ya zo last speaker. Misalin da ya bamu, akwai wani mutum a Kano mai kuɗin gaske ne, ya fito kamar ƙarfe 11 na dare, kowa ya san sahani ko butar alwala. Ya ɗauko butar alwala sai ya ce tana riƙe a hannunsa, sai ya ce bari ya kewaya ya ga cikin gida, ya ga cewa 'ya'ya kowannensu da 'ya'yan maza a wajensu da 'ya'ya mata a ɓangarensu, kowa ya kwanta bacci. Yana kewaya ɗakin maza, kun san abin da ya sa ji? Sai ya ji surutu ta taga, sai ya je sai ya kasa kunne ta taga, me 'ya'yan nan suke faɗi, wa da ƙani ne, 'ya'yansa ne na cikinsa. Ɗayan yana cewa in giwa ta faɗi ni ne da wannan motar, babbar motar kenan. Ɗayan kuma yana cewa ai ni ne babba, saboda haka ni ne da babbar motar, kai ƙani ne, sai da ka karɓi ƙaramar ta biyun. Kafin ka ce mai wannan, butar da take hannunsa a nan hannun dama ta subuce ta faɗi. Saboda me? Saboda shock. Bai nisa ba, shock ɗin nan yana jikinsa ta nan ɓangaren ma kawai sai ya kife ta hannun hagu. Daga asibiti shikenan sai kabari. So don lokacin da kaji an ce giwa ko an ce chairman, ana referring to you ne, kai da kake da kuɗi, ana sauraron ka faɗi ka mutu a zo a sharbi nama. Kowa ya dai san giwa akwai nama, ta fi saniya. Na uku kenan. Na huɗu, alhamdulillah, na kafa waƙafi sunansa Al-Mubarak Waqf, kuma ya kai shekara 20 ina ririta shi, saboda na san ina buƙatar kuɗi wajen aiwatar da shi. Waƙafu ana yin sa domin dalili da yawa. Sadaukin Sokoto ya bayani. Ni me yasa na kafa waƙafina? Na kafa waƙafina don samar da ɗan adam musulmi da zai rayu a kan shari'ar addinin musulunci, ba don komai ba. In ka ɗauki ma'aikaci, in ka ɗauki professional body, duk abu uku sun tarayya a kansu. Na ɗaya, inna dina inda lahil islam. Sunanmu Ko sunan profession ɗinmu Islam. Masu sanin Larabci za su iya deriving ɗin Muslim daga nan, Muslimun, amma Allah bai bari ba a nan, sai ya je ce aya ta ƙarshe suratul Hajj: wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa huwa sammakumul muslimuna. So nan mabiyan waɗannan wannan addinin muslimuna, waye mana wannan sunan? Allah ya mana wannan sunan. Na uku, duk inda ka samu association ko ma'aikata ko masallaci ko ma ina ne, akwai abin da yake gudanar da rayuwarsu, ƙa'idoji da aka sa. Allah sai ya ce inna ja'alnaka ala shari'ati min al'amr fattabi'ha. Saboda haka wajibi ne a duk wani musulmi, a ɗaiɗaikunmu, a al'ummancanmu, mu bi mu zama muna da waɗannan guda uku. Muddin ka ɗauki guda biyu, muna da rauni a na uku. Inna ja'alnaka ala shari'atin, shari'a ita take guiding rayuwarmu. Duk wanda ka ɗauka ba shari'a yake guiding rayuwarka ba, wallahi baka kasance cikakken musulmi ba. In ma'aikaci ne, baka zama cikakken ma'aikacin wannan ba. In professional body kake, engineer, medical doctor, whatever, baka zama cikakken member na wannan ba. Haka musulunci. Saboda haka na kafa wakafina mu ga yadda za mu samar da mun rayu rayuwa ta addinin musulunci, shari'a, insha Allah. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Da na ce ni ɗaya zan yi kayana. Akwai lokacin da muka fara haƙa foundation, za mu fara gina masallacin mu, wani fakiri za a ce ya zo, sai yake ce a ya ji an ce masallaci za a gina, ana karɓar taimako. Aka ce masa a'a, me shi ya ce a'a. Na zo washe gari sai ake gaya mu ne, sai na ce a'a, ba haka ba. A gaya musu na yi wannan ne don kada mutum ya ce ina buƙatar kuɗinsa. Na fi ƙarfin buƙatar kuɗin kowa, har Dangote wallahi, saboda na riƙe kuɗin da Dangote ba shi da shi cash. Wallahi Dangote ba shi da shi cash. Dangote ba shi da $75 billion cash. Nigeria had $75 billion cash 2007. That was the time the crude oil barrel ya kai 140. Duk wata ƙasa da take da mai, Saudiya, Iraq, Bahrain, ina ne, sun samu kuɗi na fitar hankali. Har yanzu ba mu taɓa samunsa ba, alhamdulillahi. Amma to sanin wannan ya ce wannan washe gari na ce a gaya masa haka. Washe gari ya je ya kawo bulo inci 9 guda uku, wakafinsa kenan, alhamdulillah. Saboda haka duk wanda yake da niyyar ya wakafi ko yake so ya zo ya shiga cikin wannan wakafin, ƙofa a buɗe take. Amma ni ta Malam Abubakar Gumi ba na karɓar cash. Ka je ka sa, ka tambayi me ake a wajen, ka je kai da kanka, ka kashe kuɗin da kanka da kanka, ka san ka kashe kuɗin da kanka, ban ci kuɗinka ba. Yes, this is my philosophy. Yes. Lastly, daga Makka na dawo. In ka duba Makka ko Saudiya har Madina, za ka yi mamakin ya suke rayuwa, irin rayuwar da suke yi ta annashuwa, ta peace, ta da abu da za ka iya tunawa ne don jin daɗin rayuwa, da ya suke abubuwan da suke yi. Wa'annan Jami'ul Ihsan su suke raba su, suna buga littattafan nan su fassara su a languages da yawa, su raba wa kowa. Mu an kira mu, bus aka turo ta ɗauke mu ta kai mu wajen. Abinda za su baka take a hannu da hannu shine Alkur'ani izu 60 da kafet a sallaya ta sallah. Amma duk sauran za kana nan ka bi ka ɗauki duk littafin da kake so da yaren da kake iya karantawa, free. Suka ɗauke mu suka ba mu wannan, muka ci abincin dare saboda magariba muka je, aka ɗauko bus aka dawo da mu. Da ya suke wannan? Kun duba mu gani. Kun duba a cikin duk wanda ya je aikin hajji, banda haram, duk masallatan da kai sallah a cikinsu, Bin Ladin ne nan kusa da wannan haram, kowane masallaci ne, wa ka taɓa ganin akwai ƙoƙo ko roba ko a'a sanadiyya ta envelope irin ta wannan ɗin tradition na Yarabawa, ana bi ana wannan? Babu, ba wanda ya gani. Me yake ɗauke da su? Waƙafi, waƙafi, waƙafi. A yau gwamnatin Saudiya an aka ce an cire waƙafi, wallahi za ta faɗi, saboda waƙafi yana da tasirin gaske a rayuwar Saudiya, Madina, Makka, Madina, Riyadh, Jadda, ko ina wannan ɗinsu. A ƙarshe, wannan littattafai malami ne Allah ya haɗa mu da shi, A Saudiya. Mufti ne, Fahad bin Yahaya Al'ummari. Ya rubuta littattafai kuma yana rubutawa littattafai. Yana sona ko yau ya turo min da messages guda biyu a wayata, WhatsApp message. Ya rubuta littattafan nan, kowa ya gansu kyauta. Wannan in za ka ɗau littafi ka fassara, ka yi amfani da shi, sai ka nemi copyright daga author ɗin. Amma ba mu tambayi copyright ba, ya ce ya ba mu copyright sadaka, part of wakafinsa, cewa mu je mu fassara shi cikin harshen Hausa, cikin harshen Turanci, a raba wa jama'a sadaka fi sabilillahi. Saboda haka duk wanda yake da sha'awar yayi wannan, ga littafin a hannuna, za ka fassara da Hausa ne, za ka fassara da Turanci ne, ka raba wa jama'a kyauta fi sabilillahi, ka zo ka same ni, zan baka a littafin. Da wannan nake kira a gare ku kuma nake ba mu shawara. Zan iya ba mu tarihi na shekara 800 me ya faru abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, amma in gajarce mana zan ba mu na shekara 95. Kowa ya san Great Depression na 1933. Kowa ya san a nan ba wanda bai san 2007, 2008, 2009 global financial crisis ba. In aka sami crisis a duniya, me yake faruwa? Duk differences, ideological differences, ajiye su ake a gefe. Menene two ideologies? Communism, capitalism. Ajiye su ake a gefe, a haɗu a samar da yadda za a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Bayan an samu wannan, in ya so sai kowa ya koma gefensa. Mu a yanzu a Najeriya muna cikin crisis situation. Zan iya mana lecture akan abin da ya faru a kan Najeriya shekara 37 with SAF, Structural Adjustment Program. Ni ganau ne, ba jiyo ba, ba tarihi zan rubuta ba, ganau ne, yaƙi ne an kuma ci mu da shi. Stages uku ne. We are in crisis situation. The first stage is demoralization, and demoralization takes 15 to 20 years to achieve. It's through CIA, IMF. Kowa ya san SAF IMF ce. In aka cimma wannan, the next stage is destabilization. ‘Ya'ya uku yake da shi, an cimma wannan. Natural sai ku faɗa crisis. Amma faɗa crisis, in aka faɗa crisis, abu uku ake buƙata: ko dai ku shiga civil war, ko kuma invasion, ko kuma a'a na tsakiya. Saboda ƙarfi, babu wata kuwa a duniya kamar kuwar religion. So religion shine zai zo ya normalizing ɗin abubuwan da suka faru: crisis, destabilization, demoralization. Me yasa? Saboda a religion ne kawai ake da abu biyu. Na ɗaya, akwai zaratan mutane da suke da imani, za su haƙura a tsare su a kurkuku har tsawon lokaci. A religion ne ake da kuwa da mutum zai iya sadaukar da kansa a harbe shi. So halin da muke ciki kenan a yanzu, muna buƙatar mu ajiye differences ɗin mu a gefe, mu zo mu haɗu waje ɗaya, mu samo wa kanmu mafita. Amma in muka shigo gida, cikin gida, sai mu ce in kayi kuskure, sai mu ce kayi kuskure, in ka yarda ka gyara. Amma in muna waje, yadda Malam Jafar ya ce, mu haɗu. Amma in ba haka muka yi ba, wallahi, wallahi, tallahi, billahi, ba mu da solution. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin.